الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ هضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa sallam na Alqadi Iyad. Har yanzu dai muna cikin albabul awwal a cikin alfaslul awwal daga alkitabul awwal. A karatunmu na baya mun tsaya inda Alqadi Iyad yake faɗa mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da suna annuru bayan Allah ya ambaci kanshi da suna annuru. Idan ka kalli siyakin da a baya daman mun kawo inda Alƙali Iyad yake maganan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci kanshi ar-ra'ufu ar-rahim, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Sai ya ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ar-ra'ufu ar-rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To ya ci gaba da yi mana magana. To yanzu nan sai sake kawo mu a inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci kanshi annuru, ya kuma ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da suna annuru. Sai karanta mana ayar Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja zuwa ƙarshe. Ya faɗi cewa annuru Thani ana nufin Annabi Muhammad. Ya yi isnadin maganar zuwa ga Ka'abul Ahbar cewa annuru sani mathalu nurihi yana nufin Annabi Muhammadu, cewa haka Ka'abul Ahbari ya fassara, haka kuma Ibn Jubairin ya fassara. To ci gaba sai yake ce mana wa qad sammahu Allah ta'ala fil Qur'ani fi ghairi hadha al mawdi'i nuran wa sirajan muniran. Yace bayan wannan ayar ma da malamai da yawa suka ci cewa annuru sani almuradi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, bayan nan ma a wani wuri kuma Allah ya kuma sake ambatar manzan Allah da annuru. Wato yana so a nan ya fiddo mana wurin da ya fi bayyana, ko da a waccan wasu za su yi maganan cewa Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi, su mai da sunan annuru ɗin nan zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da za a samu wasu su yi wannan fasarar. Sai ce to in ma ba nan din ba, akwai wani wuri da ya fi haka fitowa fili cewa annur manzan Allah ake nufi. Shine yake nufi hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shi alqur'ani a wani wuri inda ba wannan ayar ba, ya ambaci manzan Allah da sunaye guda uku wanda dukkan su haske suke nufi. Shine sammahu nuran wa sirajan wa muniran. Annur haske, asiraj fitila, kaga shi ma dai ma'anan shi ya sake komawa zuwa ga haske. Muniran abu mai haskawa. Wannan su ne sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kuma ambata shi a wani wuri wanda ba waccan ayar ta Allahu nuru samawati ba. Yace faqala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana yana cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa a haske ya zo muku daga Allah. Ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna bayyana lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min kitabi qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Yace ya ku Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu shine Annabi Muhammad, wanda yadda na faɗa a satin da ya wuce, Wannan rasulu ɗin da Allah yake ta faɗa yana so ya maida mu wa iza khazallahu misaqan nabiyina lama atainakum ko lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun. Wannan rasulu ɗin da Allah ya ambace shi munakkar tankiru ta'zimin shine nan yake faɗa mana, ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna, wancan annabin nan namu wanda akan shi sai da na ɗauki yarjejeniya daga dukkan annabawa sai sun yi imani da shi, to gashi ya zo a zamaninku yanzu. Ya kuma kira wannan, ya kira Ahlul kitabi, ya kirawo muminai mu ma, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Wancan rasulu din, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suka gama ginin Ka'aba sun yi addu'o'i. Daga cikin addu'o'in da suka roƙa, mafi girman abin da suka roƙi Allah shine rabbana wa ba'as fihim rasulan. Wancan annabin da kake ta amsar alƙawurra daga annabawa kafin a aiko su sai sun yadda in ya zo za su yi resigning su bi shi, Allah ka sanya ya zama a zuri'ar mu dan wannan garin. Sai Allah ya amsa musu. Shi ya sanya dan Allah ya nuna maka girman manzan Allah. Annabi Ibrahim ya haifi yaya guda biyu, Annabi Ishaq da Annabi Ismail. Annabi Ibrahim wannan 'ya'yan nashi guda biyu, ɗaya shine Annabi Ishaq, Annabi Ismail da shi aka yi aikin ginin Ka'aba. Da suka tashi roƙo, abinda suka roƙa kawai, Allah wannan annabin nan ka sanya ya zo cikin mu ɗan nan garin. Annabi Ishaq bai halarci wannan hidimar ta ginin Ka'aba ba, ba da shi aka yi ba ko? To shi kuma Annabi Ibrahim shine Abul anbiya gaba ɗaya. Daga kan Annabi Ibrahim ba a ƙara wani annabi wanda ba daga zuri'ar shi ba, ba a ƙara ba. To idan muka gane haka, Annabi Ishaqa da bai zo ginin Ka'aba ba, baya na aka yi addu'an nan, sai Allah ya ce kai ma tukuici, bari in sa duk annabawan bani Isra'ila su fito a zuri'anka. Sai ya haifi Annabi Yaqub. Sai ya zamana daga kan Annabi Yaqub in ka cire manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba annabin da ba daga zuri'ar Annabi Yaqub yake ba. Me zaka fahimta anan? Allah sai ya tare duk annabawan dukansu, sai baiwa Annabi Ishaq a matsayin alhakin ido. Annabi Isma'il wanda shi ya halarci wannan aikin da aka yi tawassuli da aikin aka nemi wata addu'a mai tsada a wurin Allah, sai aka bashi Annabi Muhammadu. A zuriyar Annabi Ismail Annabi Muhammadu kawai ya fita. To wannan fa shi ne wanda aka ba gol ɗin. Sauran daman kasan annabawa fa dukkan su ‘yan rakiya ne. Al-Imam al-Busiri yana cewa ko yana cewa a farkon kasida shi ta Hamziya, kaifa tarqaru qiyyakal anbiya'u ya sama'an ma tawalat ha sama'u. Ko sai yake faɗin dukkan annabawa yana cewa inna ma mathalu sifatika linnasi kama mathalan nujumal ma'u. Dan haka yana yake ce lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. To ashe dukkan annabawa in ka tara su ‘yan rakiya ne wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sanya wannan rasulu ɗin dai wanda Allah yake ta bamu labarin shi cewa duk annabawa sai an yi alkawari da su sun yarda, to shine Annabi Muhammad ne. Sai Allah yake gaya wa bani Isra'ila qad ja'akum rasuluna, annabin nan namu ya zo muku, yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna alkitab, da yawa abubuwan da kuke ɓoyewa daga littattafan da na baku, kuna ɓoye wani abu, kuna isar da wani abu, abinda kuka so ku isar, abinda kuka so ku ɓoye. Ya ce to ya zo duk abinda kuka ɓoye ɗin yana bayyanawa. Ya ce qad ja'akum minallahi nurun, manzo Allah ya zo muku daga Allah yana a matsayin haske, a tare da shi kuma akwai kitabun mubinun, littafi mai bayyana komai da komai. To anan dukkan malamai sun suka tafi kan cewa annur ana nufin manzan Allah ne, ba alqur'ani ake nufi, tun daga qur'anin ya zo an yi adafi, haske ya zo da qur'ani. To waye zo da qur'ani?
Manzon Allah. Da haka ashe shine hasken. Qad ja'akum minallahi nurun. A tare da wannan nur din akwai kitabun mubin, shine alqur'ani. To waye zo da alqur'ani? Manzon Allah. Da haka ashe kaulan wahidan an-nur a nan ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wani wuri yana cewa ya ayyuhan nabi'u inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabiyyu, kaji kiran da Allah ke wa manzo Allah. Duk annabawa ana kiransu da sunayensu, kamar da Shehu radiyallahu anhu ke gaya mana, inna khatamal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Annabi Muhammadu wanda shine cikamakin annabawa, faqa arsalan, ya fifici dukkan ababen aikowa daga Allah biya in ta hanyar bambancin shi da su ya unnida. Duk lokacin da za a kira ya, in wani annabi ne sunan shi ake kamawa. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, ya Nuhu ihbit minha bi salamin, wa nadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati bi kalami, ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Dukkaninsu ya wane ya wane. Amma manzan Allah in dai ka ji ya kuma shi za a kira, sai dai a faɗi lambar girmamawa. Ya ayyuhan nabi'u inna arsalnaka shahidan, ya ayyuhan rasulu balli ma balli ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Haka Allah ke kiran manzan Allah. To a nan ma ya ce mana ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan babban annabi, inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka dan ka zama shahidan, mai shaida. Idan ma'anan shaidar manzan Allah shine mai shaidar kankat. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahidan. Yadda abin zai faru in an je lahira, za a kirawo kafirai na kowane zamanin annabi a yi musu hisabi. Amma kowane kafiri idan an kirawo shi za a kama shi da laifin ƙin bin Allah, sai su yi ƙarya a lahira. Kai kafiri da ƙarfin hali yake, har lahira sai sun yi ƙarya. Sai Allah, to da me ma za a kama mu? Waye ya zo ya ce mana karmi abun nan da muke yi? Ma ja'ana min bashirin wala nazirin. Wani wanda zai zo ya ce wai ya mana bushara ko gargaɗi, ba wanda ya zo, ba wanda ya zo. Sai Allah ya kirawo annabawan. Duk al'umman da aka kirawo su suka musanta cewa annabin bai zo ba, sai Allah ya kira annabin. Ashe da na ce ka zo ka isar da saƙona baka isar musu ba? Ce Allah na isar musu. To ai ga sunan sun ce baka zo ba. Ma ja annabi Bashir wala nadir. Sai ce wallahi Allah na isar, kafi ni sanin na isar. Ce to ai sun yi gardama, ni kuma ka san alƙali baya amfani da ilimin shi. Ka'ida kenan. Ko a gaban alƙali aka yi rigima, in an je kotu zai zauna a matsayin bai sani ba. Idan ka ce baka isa ka ce alƙali a gaban ka fa ya mare ni, sai ce aka kawo shaidan ya mare ka, inda ya musanta ce bai mare ka ba. Haba alƙali, kana zaune ba muna tare, sai ce a ban san wannan ba, ka kawo shaida. Ka'idar shari'a kenan. Da haka tun da kafirin nan sun ce ba a yi ba, annabawa sun ce an yi, to Allah shi alƙali ne a ranar. Da haka abin da yake ce ku zo da shaidu. Sai su ce to mu shaidunmu cewa mun isar da saƙo su ne al'ummar Annabi Muhammad. Shi ne fa kaifa iza ina min kulli ummatin bi shahidin. Kowane annabi sai ya nemi shaidanmu. Ci to ku al'umma annabi ku zo ku yi wa annabawa shaida. Sai mu zo mu ce to wallahi Ubangiji mun shaida da ka aiko Nuhu zuwa ga mutanen shi ya isar, domin har abin da ma suka riƙa mai na taurin kai da rashin kan gado duk ka faɗa mana ya Ubangiji a Ƙur'ani. Sai a karanto Annabi Salihu ya isar, sai a karanto. Annabi Hudu ya isar, sai a karanto. Annabi Lutu, duk annabawa. Sai kafirai su ce abin mamaki, ya wanda baya ne yake shaida kuma? Ku da kuke cewa sun zo sun isar, kuna nan? Kaga abin kama hankali ne ko? Sai alƙali ce to ko kun ji shaidu, kun ji sun musanta, sun ce ba kwana aka yi, ku menene shaidan da kuka dogara da shi, da me kuka dogara kuka ba da wannan labarin? Kaga da annabawa aka yi musu inkari suka kare kansu, Allah bai ansa ba sai da ya nemi su kawo shaidu, duk annabawa. Mu da muka zo a matsayin shaidu muka ba da shaida ko da kafiran nan suka sake inkarin shaidanmu, sai Allah ce mu nemo shaidu. A kula da yadda siyakin yake. Allah ce to ku me shaidunku, dalilinku na cewa annabawan nan su isar? Mutanen sun yi gardama sun ce dan me za ku yi shaida ku da ba nan? Sai mu ce ya Ubangiji, muna zaune ɗan manzo Allah ya zo mana da Qur'ani ya ce kai ka ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, da haka mu shaida mu shine annabi Muhammadu. Idan manzan Allah aka sa shi a cikin maganar, kaji Qur'ani ya ce to kuma ya Rasulullah kai mai shaidan ka? Da haka shi kadai ne mai shaida in ka lura da siyakin, shi kadai ne mai shaidar da in yayi ake ansa. Amma in ba shi, duk wanda ya zo da magana za a ce me dalilin ka, amma da an zo waji ina bika ala haula shahida an kare. Akan masu gardaman nan da ka ba da shaidar cewa su ne masu laifi, Allah amsa yake yi, waji ina bika ala haula shahidan. An gane? To shi sanya ya ce anan inna arsalnaka shahidan. Da haka anan sai ka gane manzo Allah shi kadai ne ma mai shaida, shaidar da ake amsa ba a buƙatar dalili. Da an ce manzo Allah ne ya faɗa an kare, sallallahu alaihi wasallam. Wa mubashiran, bayan kasancewa ka shaida ala haula, ay ala haula al-kufar alladhina kadhabu rusula, aikinka na biyu bashiran li ummatika, mai bishara ga al'ummanka, wa nadhiran, mai gargaɗi. Kai musu bishara, kai musu gargaɗi. Ka san da yazo gaba ɗaya, gaba ɗaya bisharar da gargaɗin cikin mai dunkule ta. Akwai hadisin shi da yake cewa kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, kowa zai shiga aljanna. In kaga mutum bai shiga aljanna ba, kiyawa kawai yayi. Mu kula, kowa zai shiga aljanna. In kaga mutum bai shiga aljanna ba, kiyawa kawai yayi. Sai suka ce ya rasulullah, ta mutum zai kiya? Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya aba ya rasulullah, wa zai kiya? To barkaci. Sai ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Shikenan, gaba ɗaya bushara da nizara cikin me? Cikin bin annabi ne da kin bin annabi. Gaba ɗaya nan ta kare. Duk inda zaka je ka dawo nan ne ƙarshen magana. Man ata'ani, ba man ata Allah ba kaji. Domin me? Ai tuni daman Allah ya riga ya wuce wannan maganar. Man yuti'ir rasula, ba buƙatar sai an ci sa maka karatun. Da'ar manzan Allah ita ce da'ar Allah kawai. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Amma mu ba mu taɓa jin man yuti Allah faqad ata rasula ba mu ji wannan karatun ba, ko a hadisi ko a Qur'ani. Man yuti Allah faqad ata ar-rasula, a'a, Allah yana so ya maida ka layi, ba daga sama zaka biyo ba. Ai tunda na bi Allah kawai ai shikenan, ba ruwana da Muhammadun ma, ba sai na bi shi ba. Allah bai yarda da wannan ba. Ka iya cewa ni na bi Annabi Muhammad, sai Allah ce ba sai ka karin bayani ba, shikenan ka iso. Dan haka duka bushara da nizarar manzan Allah tana cikin ta'atu rasulillahi wa aksuha, shikenan. To da haka shi ya sanya ya zama bashiran wa nadhiran, mai bishara in an bi shi, mai gargaɗi in an saba masa. Sai ce wa da'iyan ilallahi, sannan ya rasulullahi kai mai kira ne zuwa ga Allah bi iznihi, da izinin Allah. Don haka babu wani abu Wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi dan kanshi. Kaga akwai mutanen Antakiya sun zo wajen manzan Allah, suka ce roƙon shi wata alhurma suke. Su mutanen Antakiya su ne mutanen da Annabi Musa da Khidir suka je garinsu suka nemi masauki, duk garin kowa ya hana su masauki. Fantalaka hatta iza ataya ahla qaryatin istatama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Ka kalli fa abau, muzana fa abau misali, fa abau, da za ka ɗauke wannan ɗigon na ba'un da ke ƙasa ka shafe shi, sai ka koma sama ka ɗora ɗigo biyu, mai karatun zai koma? Eh, ba'un ɗin ka shafe ɗan ka maida shi sama, sai ka ƙara mai ɗan uwa su zama biyu, zai zama mai fa'atau. To abinda suka yi mutanen Antakiya ba abu mai kyau ba ne, koran bako, musamman babban bako kamar Annabi Musa da abokin tafiyan shi, da aka sai zame musu abin kunya. Ga kuma Ƙur'ani ya zo ya tona ya khallada. Sai suka zo suka ce suna neman alhurma annabi, komai yake so ya faɗa za su bashi. Wannan ɗigon na ba'un ɗin kawai suke so ya ɗauke ya maida sama ya ƙara mai ɗan uwa. I'tina bi qur'anin ghairi haza aw badilhu, qala ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Ashe annabi alaihi salatu wasallam yake nuna mana baya komai sai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Ma yakunu liya an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. To da haka wada'iyan ila Allah bi iznihi. Anan yana daga amsar da malamai suke bayarwa a irin ayoyi da zaka ga sun zo a cikinsu kamar akwai wani nau'in kamar itab za a ce ga janabin Sayyidina Rasulullahi alqur'ani, kamar irin tambayar da Maulana kuka yi rana ce, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. To daga dalilai da malamai suke ba da amsa cewa dan ka gane wannan alƙur'anin duk abin da ka gani haka Allah ya saukar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa canja wa Allah abin da ya saukar ba. Dalili irin waɗannan ayoyin da a ce da kamar irin su abasa wata walla an ja'a hula ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'u zikra ko zuwa ƙarshe, da a ce annabi zai canja wa Allah wani da ya canza waɗannan abubuwan. To yana daga dilala mafi girma da yake nuna, ina ganin ko yana daga dilala mafi girma na cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin komai sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kasancewar shi nurun, bayan kasancewar shi shahidan, bayan kasancewar shi mubashiran wa naziran, bayan kasancewar shi da'iyan ila Allah, in ka lura a wannan ayar Allah ya jera manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu lambobin girma, shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah wa sirajan muniran. Duka annabi Muhammad ake nufi. Dan Allah ina alarammomi, akwai wani ɗaya daga cikin annabawa da Allah ya jera masa lambobin yabo irin wannan a jera guda shida? Misalin shi fa, kamar a wannan rayuwar ne a ce an zo wani taro ko za a faɗi wani mutum sai a jera masa wane ne misali, duk wasu kalmomin girmamawa, Dakta, profesa, Sheikh, gangaren, Your Excellency, irin wannan fa duk wani fannonin rayuwa Ana so a nuna maka ya ƙure, sai a faɗi lambar ƙoli ta wannan fannin. To shine Allah wa manzo Allah. Daman ana cewa kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Duk wanda ka ji sunayen shi sun yawa, yana nuna maka ɗaukakan shi ne ta yawa. Shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan muniran. A wuri ɗaya fa, banda haɗe, banda sauran wurare in aka ce za a haɗu a wuri ɗaya. Wa sirajan, sannan manzo Allah fitila ne, muniran, mai haskakawa. Wa min haza, har yanzu daga irin wannan nuni da girmama wanda Allah tabaraka wa ta'ala yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, alam nashrah laka sadrak ila akhir sura. Yace faɗin da Allah yayi alam nashrah, a nan istifhamu taqririn ne. Alam nashrah ay qad sharahana laka sadraka ya rasulullah. Ba tambaya ba ne Allah yake yi, labari ne yake bayarwa. Shin ba mu yalwata ƙirjinka ba? Ma'ana mun yalwata ya rasulallah, mu ne muka yalwata ƙirjinka. Alam nashara ai sharahana laka sadrak, mun yalwata ƙirjinka, ai sharaha wasa'a. Wal muradu bi sadri huna alqalb, ma'ana sharaha wasa'a yalwatawa. Da ya ce sadarak, as-sadru ana nufin alqalb, ma'ana ya rasulullahi haƙiƙa lallai mun yalwata zuciyarka. Qala ibn Abbas, sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya ƙara musu yadda ya ce sharahahu bi nuril islam, Allah ya yalwata ƙirjin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da hasken musulunci. Wa qala Sahalun bi nurir risala, Sahal ya ce ma'anan shi Allah ya yalwata zuciyar manzan Allah da hasken manzanci. Wa qala al-Hasan mala'ahu hukuman wa ilman. Al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya cika zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ilimi da hukunci. Wakila, wasu daga malamai suka ce ma'anahu alam yutahhir qalbaka hatta la yaqbala alwaswasa, shine ma'ana alam nashrah lak sadrak. Ya rasulullah, ba mu ne muka tsarkake zuciyarka ba, sai ya zama in duk duniya kowace zuciya tana waswasi banda taka, zuciyanka ba ta an san waswasi. Wadana anka wizrak allazi anqadha zahrak, sannan muka ɗauke maka nauyin da ya nauyayi gadon bayanka. A nan wizru nauyi, nauyin da ya nauyayi bayanka. Daman kuma menene nauyin? Tun farko farkon wahayi Allah ya gaya manzo Allah ya ce inna sanulqi alaika qawlan thaqilan, ka shirya, kaga wannan wahayin da muka maka wani kayan nauyi ne muke so mu dora ma, za mu dora maka wani nauyi. To sai Allah ya ce to nauyin duk da ke abu ne mai nauyi, amma za mu ɗauke maka jin wahalar nauyin wanda da wani ya ɗauke shi ba zai iya ba, amma kai za mu ɗauke maka wahalar. Shine allazi wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zaharak. Wizr din nauyin da ya nauyayi bayan ka da wani ne zai iya karya masa baya, kai za mu ɗauke maka, duk da ƙaunar saƙilan ne, amma za ka yi shi cikin nishaɗi, ba wani nauyi, mun ɗauke. Ƙila ya ce wasu malamai suna cewa ma'ana alwizru ma salafa min zambika, yani qabla nubuwati, wai abin da ya gabata daga laifuka kafin annabta. To shi wanda ya wannan fasarar Mu ji da kyau, ba alƙali Iyad ba ne, ya nakalto ne, kuma ya nakalto bisigatit tamrid, ko ba abu ne da aka tabbatar. Ya ce wai an ce, shi ne wakila, wai an ce, an gane? To shi wanda ya yi wannan fasara, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan aka ce ma salafa min zambika ya'ani qablan nubuwati, dan Allah dan annabi, ko zai iya kawo mana wani wuri ɗaya a siran manzan Allah shekara 40 ta kafin annabta da zai ce to a wannan rayuwar ga wuri kaza da abin da annabi ya aikata laifi ne, kuskure ne? Akwai? Babu wuri ɗaya da aka riko asiran manzan Allah kafin annabta ya yi wani abu wanda suna wannan abin kuskure ko sabo, a lokacin da kuskure da sabo shi yake tashi a wannan zamanin, kuma a lokacin da shi ɗin da ya hana kanshi zuwa ba yadda mai kwaɓashi. Ban san ko an fahimta ba. Dan duk wanda ya rasa mahaifa ya rasa mai kwaɓashi, zai tashi ne kawai. Amma a irin wannan lokacin da masu iyaye suke zuwa su yi sharholiya, kuma ita ce ma daidai a lokacin, shi ko bai je ba, ba a taɓa rikowa ba a tarihi a ce ga abin da ya faru, ba taɓa yi ba. To kaga wanda ya faɗi wannan ƙila yana so ya koma wa ma'anar inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kaga liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Idan aka ci karo da malaman Arabiya za su sha wahala kafin su fidda wannan karatun, za a yi ta bundin-bundin. Yau dai ga aya tana cewa ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. To idan mun ɗauka ma taqaddama min qablin nubuwati, to ayar ta ce wa ma ta'akhkhara, kaga bayan nubuwa kenan, tunda yanzu ake magana da shi ko wanda kai kafin mun yi maka magana yanzu mun gafarta ma, da wanda za ka yi. Amma ko ɗan ƙaramin almajiri a musulunci ya sa annaba masumai ne. Me ma'anar isma? Rashin zunubi. An gane? Rashin zunubi shine ma'anar isma ko? To sai aka ce wai wa mata akhara, da wanda za ka yi nan gaba. Kowane annabi ma'asumi ne, sai annabi Muhammadu ne zai zunubi. To in ka iya ta'awilin ma taqaddama bi ma qablan nubuwati, ya za ka fassara wa mata akhara? To ka dawo wajen sufaye mana su fassara maka a wuce wurin. Abinda suke fassarawa irin wannan sai su ce ahlu zamanihi ake nufi. Ya Rasulullahi, saboda kai duk waɗanda suka yi imani da kai kafin yanzu already sun riga sun yi imani da kai har sun mutu, mun yafe musu ma taqaddama. Waɗanda za su zo nan gaba ila yawmil qiyamati dan kai mun yafe musu. Shine ma taqaddama min zambika, ay min zambi ummatika, wa ma ta'akhkhara min zambihim. Liyatakallamu bi lisani ahli zamanihi. Shine kawai abin da ake nufi. Da haka ma salafa min zambika ya'ani qabla nubuwati, Allah ya saka mai fasara wanda alkhairi. Amma dai za a ji wasu malaman ba haka suka ce ba, to muna tare da su. Shehu radiyallahu anhu a cikin tafsirin shi Riyadut Tafsir, idan ya zo da wasu maganganu masu kama da irin wannan sai ce huna zalla qadamul mufassir, sai malamin a nan dai ya dan samu zamewa kafa. Shikenan, haka yake cewa, ce malamin a nan ya dan samu zamewan kafa. To mu ba za mu ce zamewan kafa ba, amma dai za mu ce za mu samu wani karatun da ba wannan ba, shikenan. To mun fi gane wancan din ba wannan din ba. Wakila sai wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zaharak arada thiqala ayyamil jahiliya, nauyaye nauyaye na zamanin jahiliya, lokutan Jahiliya, wato a zamanin jahiliya kafin aiko banzan Allah, duk munin zunubi a fili ake yi. Ka kaddara mun mutumin da baya son zalunci, sai ya ga ana zalunci ba yadda zai yi, ya zai ji? Baya son sabo, sai ya ga ana sabo a gaban shi ko ba yadda zai yi, ya zai ji? Ka san akwai wahala irin wa jure ma irin wannan ko? Ga abu kana kallo amma ba yadda za ka yi, dan lokacin ba a ce masa hana ba. To wannan tension din, wannan damuwar na zamanin jahiliya, Allah ya ce ai tuntunin mun ɗauke maka, dan in ba haka ba ai rayuwa cikin irin wannan yanayin yana da wahala. Sai muka sassauta ma ka iya jure ma wannan wahalar har aka zo lokacin da aka ce to an baka izini ka hana, kuma ka hana din. Wakila wasu malaman suka ce arada ma athqala zahrahu min ar-risalati hatta ballagaha. Ai wa wadana anka wizraka allazi anqadha zaharak shine yana nufin abin da ya nauyayi bayan shi na daga nauyin isar da saƙo, sai Allah ya sauƙaƙa masa har ya iya isar da saƙon yadda yake. Ranar da ya yi alhajjatul wada ko hajjatul wada'i, sorry, kar malaman Arabiya su ce na musu ɓanna. Ranar da ya hajjatul wada'i aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Kaga musulunci ya cika ko? Ba a rage komai ba. Shi ya sanya malamai suna cewa ba ayoyin ba Qur'ani ba ne ya cika a hajjatul wada'i. A bayan hajjatul wada'i an saukar da wasu ayoyi, amma ba ayar umarni da hani. Umarni da hani ne ya cika. Bayan fatahu makkata duk wani abu da sunan shi addini dole a yi, an riga an gama da shi. Babu sabon sako na umarni ko hani bayan fatahu makka, hajjatul wada. Amma wasu ayoyi an samu sun sauka. To tunda addini ya cika, tafiya ce ta shekara 23 ko? To a nan ne ya tsaya a gaban duniya duka sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗubar shi yake cewa ala fashhadu hal ballagtu, ko ala hal ballagtu, ku saurara ina tambaya, yanzu za ku shaide ni cewa saƙon da aka aiko ni da shi na isar? Suka ce ya Rasulallah, qad ballagtar risala wa addaital amana. Duk abin da sunan shi saƙo je isar, wallahi muna shaida ka isar, baka rage komai ba. Duk abin da yake sunan shi amana da aka danka a hannunka ka miƙa ta zuwa ga ma'abotanta, baka riƙe kowace amana ba. To don haka shi ne yake nufin ma asqala zahrahu min risalati hatta ballagaha, har ya iya isar da ita successfully, wani abu bai ragu ba. To kaga wannan sikalin risala din shine abin da na faɗa ɗazu cewa tun farko da aka aiko shi sai da aka faɗa masa inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Gashi an yi tafiyan shekara 23 yana bankwana da mutane, sunanta ma hajjin bankwana, yana tabbatar musu da cewa duk wahalar alhamdulillahi na isar. To shine wa wadana anka wizraka allazi anqadha zaharak. Abin nan mai wahalan da muke cewa za mu ɗora maka, mun ɗora ma, amma mu za mu taimaka maka isarwa. Duk wahala ba za ka ji ta ba ya Rasulullah. Hakahul Mawardi was Sulami, al-Imam al-Mawardi da al-Imam Sulami Abu Abdurrahman an-Naisaburi su suka hakaito wannan. Wakila wasu malamai suka ce ma'anar wadana anka wizrak asamnaka ya Rasulullahi, wani irin tsaro ne muka baka, wannan tsarewar da muka maka, laula zalika la asqalati zunubu zaharaka, wai da zunubai sun danna bayan ka. To amma a nan zai fasaru la asqalati zunubu zaharaka, ba dan da mun tsare ka ba ya Rasulullahi, zunubai da sun danne ka. Zunuban nawa? Na al'umma. To ai wata aya ta yi mana ishara zuwa ga wannan, dan kar wani ya ɗauka a nan, ka san masu fassarawa da kaɗin nan, wani zai iya ɗauka la asqalati zunubu zaharaka ana nufin irin waccan maganar, ya danganta zunubin zuwa gare shi alayhi salatu wassalam. Wannan kan ai Wanda na faɗa, ɗan ƙaramin ɗalibi a musulunci ba zai iya faɗan wannan ba. To amma la asqalati zunubu zaharaka, zunuban wasu, ayan suratul Kahfi ta yi ishara zuwa ga wannan. Fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafan. Su suke laifi amma shi ke damuwa, ka ji manzo Allah, saboda harisun alaikum, kwaɗayin shi akan ku. Kai kake laifi, wanda Allah idan kai laifi hukunci in ya zo wa zai cutu? Kai ko shi? Amma wai kai kake yi, shi yake damuwa. Kana yi kana dariya, shi kuma yana ji kamar zuciyar shi ta fashe, ba dan shi ba dan kai, sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan damuwar ta zunuban wasu ita ce Allah ce ba dan da mun rirriƙa maka ba ya Rasulullah, yadda kake da damuwa da waɗannan masu laifin, da wannan damuwar ta danne ka ya Rasulullah, sai muka tsare. To shine ma'anan asamnaka walau la dhalika la athqalat dhunubu zaharaka. Hakahu Samarkandi, al-Imam Abu Laysa Samarkandi shi ya kawo wannan ma'anar, ya haikaito ta. Wa rafa'ana laka dhikraka, sannan ya Rasulullahi muka daga ambatanka. Qala Yahya ibn Adam bin nubuwati, Yahya ibn Adam ya ce ma'ana rafa'ana laka dhikraka ay rafa'ana laka dhikraka bin nubuwati, mun daga ambatanka ta hanyar duk in za a ambace ka sai an danganta maka sunan annabta. To amma idan wannan ne, ai Annabi Adamu ma an daga sunan shi kenan. In wannan ne, Annabi Musa ma an daga sunan shi kenan. In wannan ne, Annabi Idrisa ma ba an ce rafa'anahu amma makanan aliyan. Amma rafa'ana laka zikiraka na manzan Allah ne. Dan haka Yahya ibn Adam Allah ya saka da alkhairi, ay rafa'ana wa rafa'ana laka zikraka bin nubuwati ijtihadin shi ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Wakila sai wasu malamai suka ce abin da Allah yake nufi wa rafa'ana laka zikraka shine iza zukirtu zukirta mai, kawai doka ne, duk inda za a ambace ni sai an ambace ka. Kawai duk inda za a ambace ni, ni Allah, sai an ambace ka. Fi qauli la ilaha illallah sai an ce Muhammadur Rasulullah. To yanzu baka lura ba, saboda Allah ya daga ambatan manzan Allah, Qur'ani ya faɗa mana wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Hasar ne wannan ahadan, ko ma wane ne wannan wanin ba Allah ba, kara ambace shi a masallaci. Da Allah haka ne ko ba haka ayin take nufi ba? To amma har Annabi Muhammadu a kiran sallah akwai shi. Wani sai ce to ai zamanin da lokacin da ba lasifika ba a kiran sallah a cikin masallaci, fita ake yi wajen masallaci a yar dandamali, ladan ya hau can sama ya kwala kira. Don haka wannan wajen masallaci ne, sai mu ce to ranka daɗe. In an zo iƙama fa, shi ma ce yake koma bakin wajen masallaci ya tado ta ya dawo masallaci, ba a cikin sahu ba. Sai wani ce a nan almasajid ana nufin a tsakiyar sallah ake nufi, ita kuma iqama kafin sallah ne, dan sai an gama ta yi takbiratul ihrami a shiga sallah. Sai mu ce to ranka daɗe. Can idan an zo tahiyya fa, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, shi ma wajen sallah ne, wai sai an yi sallama ake tahiyya ko ku kafin a yi sallama ake tahiyya? Dole dai annabin dai sai ya shiga cikin masallacin, ba cikin masallacin ba, cikin abin da ake a masallacin shine sallah. Amma bayan an ja kunnen mu an ce falatu da umma Allah ahadan, ashe sai mu ce maka ahadu din banda Muhammadu. Shi daman da ahadu ahadu shi kake kawo mimun din Muhammadu ka soka masa a ciki sai zama Ahmadu. Da haka in ka kira ahadu da Muhammadu, Ahmadu kenan sallallahu alaihi wasallama. Allah da annabi ne ake hada sai su koma Ahmadu. Allahu ahadu, Muhammadu Ahmadu. Da haka idan ka ji ana ahadu din wannan masu da'awan tauhidi tauhidi ɗin nan, ka ji ana wasa da hankalin mutane, wai ana maganan shirka ana karo annabi a ciki, wai ta ya za ka iya raba Allah da annabi? Ni na kasa gane wannan tauhidin. Ni wallahi a iya fahimta ta, ban sani ba in ina kuskure, amma malamai na yarda su gyara mu in ma kuskure ne. Ni a iya fahimta ta, hada Allah da annabi shine tauhidi, ba raba su ba. Ya iya fahimta ta, kuma na kasa fahimtar wani abu wajen wannan. Hada Allah da annabi shine tauhidi, shi yasa na faɗa ba iyaka. Kuma har a zuciyata wannan shine imani na. In ina kan kuskure sai malamai su gyara musu ce a raba Allah da annabi ne tauhidi.
Ni dai a wuri na haɗa Allah da annabi shine tauhidi, kuma ni da haka nake bautawa Allah. Saboda na yi na yi in ga inda Allah ya raba kanshi da manzo Allah ba su rabu ba, ni ban gani ba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi a ko ina, a shiga musulunci, a tahiya, a kiran sallah, a iqama, dole ka haɗa. Da za ka yi ɗaya ka bar ɗaya, musuluncin bai samu ba, tauhidin bai samu ba. Kuma wai shi shin daman da ala dan Allah a luga me ma'anan tauhidi? Wahada yi wahidu tauhidan ko? To wahada fa wani abu da wani abu ne ka hada, da arabe ne sai ka hada su, shine wahada. Ni ya fahimta ta ko a luga. Dan haka ni na kasa gane masu da'awan tauhidi tauhidi ɗin nan. Dan haka falatar ma Allahi ahadan, banda manzo Allah, kar ka sanyo shi a cikin wannan wurin. Je ka nemo dai wani sai ka saka ka ce shi Allah ke nufi da ahadu ɗin nan da falatu da umma Allahi ahadan. Amma a nan kam udu umma Allahi Muhammadan. Farai da gaske. Yawwa. Wakila fil adhani wal iqamati, yana nufin ai iza zukirtu zukirta ma'i fil adhani wal iqamati, kamar da yadda muke gani ko yaushe, kuma wannan shine addinin musulunci. Alhamdulillah, lokaci ya ja, na ga har lokacin sallah yayi. Za mu tsaya a nan. Karatunmu na gaba za mu tashi akan qalil faqihul qadi Abul fadli hadha taqriru min Allah jalla ismuhu lin nabiyhi sallallahu alaihi wasallama. Idan akwai tambaya ko ɗaya ko biyu, in babu sai mu yi addu'a. Ba tambaya ko? To alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.